Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Da ɗumi-ɗuminsa, labari daga ƙasar Libya da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda mai sauraro a yanzu haka za ku ji halin da mutane suke ciki a ƙasar Libya, waɗanda suke ƙasar Jamhuriyar Nijar, waɗanda aiki ya kai su ƙasar Libya, kamar yadda a yanzu haka suna cikin wani hali sakamakon abin da yake faruwa da su a ƙasar ta Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku labaran kai tsaye ne domin ku saurara ku ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da halin da mutanen ƙasar Nijar suke ciki a cikin Libya. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya, wanda a yanzu haka mai sauraro za ku ji halin da mutanen ƙasar Nijar suke ciki a cikin ƙasar ta Libya sakamakon zuwan da suka yi domin neman kuɗi, kamar yadda a yanzu haka an sako su a gaba. Kamar yadda aka sani mai sauraro, mutane da yawa daga ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar suna zuwa ƙasar Libya ba don komai ba illa neman kuɗi ne yake kai su ƙasar. Sai kuma a yanzu haka ana kama su ana dawo da su sakamakon yadda ake ganin cewa suna cutar da ƙasar. Su kuma 'yan ƙasar Libya ba sa son wasu ƙasashen su ringa shigowa ƙasarsu suna neman kuɗi a cikinta. Hakan ne sa ake kama su ake dawo da su gida. Kamar yadda a yanzu haka lamarin ya zamto sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji dukkan abin da ya faru a halin yanzu.
Fararen hula a Jamhuriyar Nijar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da halin kunci da wasu 'yan Nijar ɗin ke ciki a ƙasashen Libya da Algeria. Daga birnin Damagaram na Jamhuriyar Nijar, wakilin Larwana Malam Hami na ɗauke da rahoto.
Wannan hadarin cin zarafi ya shafi mutanen Soma da ke a gundumar Kance a yankin Damagaram, inda a yayin da suke cikin zaman makoki a ƙasar Libya, ta bakin waɗanda ke zaman ɗan uwan wanda ya rasu ya bayyana yadda abin ya faru.
Muna kwakkwance a ɗaki da asuba wajen ƙarfe.
Ya ce muna kwakkwance a ɗaki da asuba suka shigo mana suka kama mu suka kai mu markas. Da ya tashi ya ruga, sai wasu daga cikin ma'aikatan suka bi shi da gudu suka kama shi, kuma suka riƙa sa wuta a jikin bambal suna ɗora mishi a jiki. A lokacin da aka kashi ɗaki ma muna zazzaune a cikin ɗaki, hankalin shi ya ɓace. Sai suka kashi tsakar ɗaki suka yadda. Wallahi zama ma bai iya yi, kuɗin mota ma ban ni da shi, sai an turo mini daga gida.
Sai daga gida za a turo mu.
Domin sanin halin 'yan uwan mutanen da azabtarwar ta ritsa da su, na ji ta bakin Suleiman.
Lawali yana da
Ya ce sunan shi Lawali, yana da mata guda biyu da 'ya'ya shidda. Ya ce mutum ya tafi neman abin da zai ci da bakin shi, kai ba ma mu kanmu ba, makwabtan mu ma abin da ya tada musu hankali matuƙa. Ya ce duk mai yawanci wanda suke tare da shi a can din ma a yanzu duk mai yawan su komawa suke gida, domin abin ya rikita su sosai wallahi.
Sosai wallahi.
To ko cikin wani hali 'yanci ranin ke ciki da irin kalubalen da suke fuskanta a zaman bakunta?
Iliya Mummuni.
Ya ce ni sunana Iliya Mummuni, na fuskanci cin zarafi ba kaɗan ba ma a Libya. Kawai kashi ne ake bamu dare da rana, ba a baka abinci.
Abinci kawai.
Ko baya ga ƙasar Libya da bakin hauren ke fuskantar azabtarwa, 'yan Nijar ɗin da ke zaune a ƙasar Algeria duk da ƙasashe ne a juna. Mu saurari Aminu Shayabu, ɗaya daga cikin bakin hauren. Ni a Algeria na zauna a Shireda, mu matsalolinmu da jami'an tsaro dai. Ya ce hatta a cikin gida in suka kama mu, wayoyinmu da kuma kuɗaɗe komai bisa barin mu da shi. Kuna zaman zaman kuma aka ci zai shigo cikin gidan sai ya bugi kowa a ɗakin.
Ya bugi kowa a cikin ɗaki.
A jika da wannan matsala dai, tuni ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Alternative Espaces Citoyens reshen Damagaram ta bakin shugabanta Yahaya Badamasi ta fitar da sanarwa a farkon makon nan.
Sauran wanda suka ɓoye da wanda suka tsere suna cikin halin ɗarɗar, cikin tashin hankali. Ya kamata duniya ta san a wani hali 'yan uwanmu suke ciki a ƙasar Libya.
Sannan kuma mai kira ga gwamnatin Nijar ta bi duk hanyoyin da suka dace a gani an samu wannan mutanen su samu su zo gidajensu. Abu ne wanda yake ya ci karo da kundaye masu kare haƙƙin ɗan adam. Da ita kanta ƙasar Libya ƙasa ce wanda take tana da kusan hukumomi biyu. Bangaren wannan ne, wannan ne, Allahu alam ya sa 'yan ƙasanmu suke cikin wannan hali a yau.
A dai ƙoƙarin da na yi don samun tuntuɓar wata majiya ta 'yan Nijar da ke alaka da hukumomin na ƙasar Libya ko Algeria, abin ya citura. Sai ma dai yadda suke nuna tsoron bani lamba kar abin ya ritsa da su.
Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta siya hannun jarin babban bankin musulunci na ƙasar tare da mallaka shi ga ƙasa. Gwamnatin ta Janar Abdurrahman Tchiani ta ɗauki wannan mataki ne a wani yunkuri na samar da 'yancin kanta a fannin hada-hadar kuɗi da kuma bunƙasa tattalin arziki. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya mana.
A baya dai babban bankin raya ƙasashen musulmi na duniya wato BID shine kirkira kaso 57 cikin 100, a yanda reshensa na bankin Tamwil Africa Holding ke mallakar kaso 35 cikin 100 na hannun jarin babban bankin musulunci na ƙasar Nijar, wanda aka kafa tun a shekara ta 1983. To sai dai a yanzu gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ta saya kaso 95 cikin 100 na hannun jarin babban bankin musuluncin, wanda ya koma a yanzu a ƙarƙashin ikon ƙasar ta Nijar. Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya ce matakin zai taimaka wa Nijar ga samun 'yancinta a fannin hada-hadar kuɗi tsakanin bankuna da kuma rage dogaro da waɗansu bankuna na waje.
Lokacin hudda gwamnati na Bazoum, ai kaga irin yadda ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar da ake ce ma ta UEMOA suka ɗauki matakan babban banki ta BCEAO tarihi zuba kuɗi cikin ƙasar Nijar. Sai aka samu matsala, gwamnati kan shi dabar ba ya samun kuɗin da yake amfani da su saboda yayi abin da ya kamata yayi kowace sahiya. Sannan 'yan kasuwa mu suna da matsala saboda wa'annan bankokin dukkan su suna bin umarnin ƙasashen waje da umarnin wa'annan ƙungiyoyi. To yau in ya zamanto ƙasar Nijar tana da banki ta kanta, kenan nan gaba dai duk wata manaƙisa za a mamanta cewa an tsinke zubo kuɗi, mu ba za ta shafa mu ba, saboda gwamnati yana da kuɗaɗe cikin banki.
Tuni dai babban ɗakin shawara na 'yan kasuwar Nijar na Chambre de Commerce ta bakin shugabansa Malam Musa Sidi ya bayyana gamsuwarsa da matakin gwamnatin na sai wannan babban banki na musulunci, wanda ya bayyana fatan zai taimaka wa 'yan kasuwa musamman a fannin sassaucin kuɗin ruwa wajen bayar da bashi.
Su taimaka ma kamfanoni duka wanda suke aiki ko gwamnati da kanta a cikin nasiha inda za a bada intérêt wanda yake daidai abin da za a iya taimaka ma ɗan kasuwa ya yi aikin shi. Paske ko da bankoki na yanzu suna yi, sharadodin da suke bada da yawa ne, kuma akwai bankokin da suke ɗaukar ma zuwa 16% za su bada bashi da komi. Shi ko wannan duk wanda ya bada irin wannan fa'ida cikin bashi da kyal ya samu wani abu ko ya samu mahita cikin wannan. Don shine na ce maka wannan babban albishir ne, tunda da in ya zamanto banki ce ta kasa, dole za ta kula da hakkoki na kasa.
Gwamnatin ta Nijar ta sayi hannun jarin babban bankin Islaman na Bin ne a daidai lokacin da a yanzu haka tsarin bankunan musulunci ke ƙara tasiri a cikin harkokin kuɗi da na kasuwanci a ƙasashen duniya da dama. Sai dai Malam Hassan Gamkale, masanin dokokin Islama, ya ce akwai buƙatar 'yan kasuwa su fahimci tsarin aikin bankunan Islaman kafin neman yin hulɗa da su.
Bankin Islam shina iya tahiya da dokokin Nijar da ka'idodin Nijar cikin sauƙi ga 'yan Nijar. Ɗan musulmi da waɗanda ba musulmi. Amma yana son in ja hankalin mutane, ba da an ce bankin Islamu ba, duk bankin da ka sani duniya babu bankin da ba shi yin sana'a don ya ci riba. Bambancin bankin Islama da ƙyan jari hujja da sauran bankoki sauƙi ne, amma ko shi shina sa riba. Saboda haka Nijar to ta sa ƙwararri waɗanda sun kasan me ake ce ma addini a bisa doka.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da sai hannun jarin babban bankin Islaman da gwamnatin Nijar ta yi zai yi a nan gaba wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da samar mata da cikakken 'yancinta a fannin hada-hadar kuɗi.
Cani, wallahi inni ne kai. Sannan a hankali za ni zauwa in ɗebe faɗin rai da girman kai in ce ma 'yan ƙasa na tuba, saboda ka zalunci Bazoum, yau Allah ya saka mai. Ka ce Bazoum bai iya ba, Cani, kasawarka ta bayyana ga hili kiri-kiri. Shin kaka tunaninka ya baka a ce wai an kai yanzu cikin babban birnin Yamai a zo karce wai a yi bukule a tare, ba shiga ba hita, ana tsoron a kawo hari na ta'addanci?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma in dai ka kasance daga ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole za ka tofa albarkacin bakinka a dangane da wannan ƙalubalen da mutane suke fuskanta.
A ƙasar ta Libya. Ka san cewa a halin yanzu, mai sauraro, mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan mutanen Libya waɗanda suke wulaƙanta mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun bayyana cewa su ma a ƙasarsu ta Nijar akwai 'yan ƙasar Libya, kuma suna zaune suna samun kuɗinsu ba tare da an nuna musu kyara ba. Amma a halin yanzu don 'yan Najeriya da kuma 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun je ƙasar Libya ake kamo su a ringa dawo da su, hakan sam-sam bai dace ba. Hakan ne sa yanzu haka mutane da yawa suka fito suke ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, duba da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Kai ma yanzu haka, mai sauraro, na san cewa dole za ka tofa albarkacin bakinka a kan wannan rahoton da ka saurara, domin kuwa na san cewa duk wanda ya tsaya ya saurari abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Libya, na san cewa dole zai tofa albarkacin bakinsa a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me kake gani ya kamata a yi a wannan famfon, duba da irin yadda shawarwari suke ta wakana a halin yanzu a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin? To mai sauraro, mu da yanzu haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya daidaita, kuma Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya rusa azzalumai. Amin summa amin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.